Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku like na wannan bidiyon, mun gode. A yau na zo muku da bayani akan yadda ku yi apply na aikin da ku samu ₦80,000 zuwa 100,000 a duk wata daga kamfanin HR Assistant, kuma ce kamfanin Philips Outsourcing Service. Wato shi dai wannan kamfani ɗaya ne daga cikin kamfanonuwan da suke Najeriya wanda ya shirya tsaf domin ɗaukar ma'aikata tare da ba su albashin ₦80,000 zuwa ₦100,000 a duk wata. Don haka idan kana buƙatar cika wannan aiki, to link ɗin yana ƙasa wannan bidiyo description, sai ka shigo link ɗin. Da ka shiga zai kawo ka wannan shafi da kake gani. Bayan ka shigo sai ka yi ƙasa, a nan za ka ga sunan aikin da qualification da ake buƙata da lokacin aikin da kuma albashin da za a ba da, sannan kuma da ƙarin abubuwan da ake buƙata ko kuma abubuwan da suka zama ana buƙata game da aikin. Saboda haka sai ka yi ƙasa nan domin ka karanta su. Bayan ka kammala karanta, daga nan akwai wani bayani a ƙasa, ko kuma in ce akwai yanda za ka nemi aikin. Wato shi ne za ka ga na rubuta domin neman aikin za ka aika da saƙon CV ɗinka zuwa wannan email address ɗin. Ga shi nan email address recruitment@philipsource.net. Wato shi wannan kenan outsourcing, shi za ka danna, shi za ka aika da CV ɗinka zuwa wannan email address ɗin, sai ka sanya sunan aikin a matsayin subject na saƙon. Da ka yi haka sai ka aika, shikenan ka apply na wannan aiki, ka tura musu CV ɗinka. Daga baya idan sun bincika sun ga ka cancanta, za su tuntuɓe ka ta email ɗin da ka tura musu. Allah ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan bidiyon, wato description. Na gode, Allah ba da sa'a.